A ƙoƙarin faɗaɗa ayyukan kare mata daga cin zarafi da kuma ba da tallafi ga waɗanda abin ya shafa, Soko Islamic France ta gina cibiyoyin kula da mata da aka ci zarafinsu a ƙananan hukumomin Anka, Mafara, Tsafe da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Waɗannan cibiyoyi dai za su kula da sha'anin ganin ana ba da tallafin kwantar da hankali ga mata da kuma ba su horo kan sana'o'in hannu daban-daban da kuma ba da tallafi kan sha'anin harkokin shari'a. Yayin da take karɓar cibiyoyin a madadin gwamnatin jihar Zamfara, matar gwamnan jihar Zamfara, Huriya Dauda Lawal, ta yaba da ƙoƙarin da Soko Islamic France ta yi tare da tabbatar da ci gaba da haɗin gwiwa domin kawo ci gaba ga al'ummar jihar baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Aliyu Boli, ya ce cibiyoyin an kafa su ne domin taimakawa wajen kula da shari'o'in cin zarafi ga mata, wanda ya haɗa da turawa zuwa wuraren taimako, ƙarfafa haɗin kai a cikin al'umma da kuma ba da horo na rayuwa. Shugabannin ƙananan hukumomin da suka amfana da cibiyoyin tare da wasu sauran masu ruwa tsaki da na halarci taron sun nuna godiya ga gudunmuwar da ƙungiyar ta bayar tare da yin alƙawalin ci gaba da ba da goyon baya wajen samar da ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aikin da ake buƙata.
Kamin ma ta kai ga gina wa'annan safe spaces ɗin, da akwai gudunmawoyi da ta yi bawa na tallafi, kuma ya zuwa yanzu waɗanda suka amfana da wannan tallafi suna nan suna ci gaba da sana'o'insu a cikin gidajensu.
Taron miƙa dai cibiyoyin ya samu halartar wakilai daga ma'aikatar sha'anin harkokin mata da kuma takwarata ta sha'anin harkokin jinƙai, ƙungiyoyi masu zaman kansu, sarakunan musulunci da dai sauran masu ruwa da tsaki. Bello Sani Maradun, labarun NTA.